Tahiyata min indillahi mubarakatan tayyiba, tahiyatu ahli janna fil janna. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna yi wa Allah ta'ala godiya mara iyaka, wanda cikin falalar shi da rahamar shi ya sake haɗa fuskokinmu masu albarka a cikin wannan gari namu mai albarka, garin Gashuwa, ƙaramar hukumar Bade, a kuma wannan rana mai albarka, ranar Talata, a kuma wannan unguwa mai albarka, a wannan zawiya mai albarka, a kuma wannan dare mai albarka, cikin haɗuwa mai ɗimbin albarka, haɗuwa ta maulidi, maulidin annabinmu, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda an saba duk shekara akan haɗu a wannan guri a zauna a gudanar da karatun maulidi. Gashi a bana ma Allah ya kaddara an sake zama ina gudana ƙarƙashin jagorancin shi mai gayyata. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Alal hakika yan uwa, wurin maulidi kamar yadda a kullum ake sanar da mu, guri ne wanda yake haɗa fuskokin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan guri ne wanda duk wanda kaga ya zo irin wannan guri, babban abin da ya kawo shi shine so ne, ƙauna ce, soyayya ce, shauƙi ne yake fusgo mutum ya kawo shi irin wannan guri, kuma ba na kowa ba sai so da ƙauna da shauƙi da jin daɗi da nuna farin ciki da nuna murna na Allah ta'ala ya arzinta mu da wata irin kyauta, wata irin baiwa, wata irin rahama wanda Allah ta'ala bai taɓa yin irin ta ba ga kowace al'umma sai ga mu wannan al'umma. Wannan kyautar kuma ita ce kyauta ce mai tsadar gaske hatta a gurin Allah. Amma Allah ta'ala bai ba kowa ba, sai ya zaɓe mu, sai ya ba mu wannan kyauta. Ita ce kyautar samar mana da babu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda idan muka duba Allah ta'ala a kullum yana kamar ka ce goranta mana akan irin wannan kyautar da Allah ya mana ta ba mu annabi. Kullum sai Allah ya ringa cewa kar ku manta, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Abinda aya take nufi shine Allah da kansa ya ce laqad haqiqa. Wannan lamun na farko, la din da malamai suka ce lamun ne na rantsuwa, kamar ka ce billahi lazi. To sai da Allah ya rantse da zati, sai kawo harfin toki na ƙarfafa magana, sai ce kada haƙiƙa manallahu alal mu'minin, Allah ya yi wa mu'mine baiwa. Kamar ka tambayi Allah wace irin baiwa haka, sai Allah ya ce iz, sai kawo zaraf, sai ce iz ba asa fihim rasulan. Kaga sai kawo mafu'ulun bihi din wanda akan shi ne ake magana. Sai Allah ya ce iz, a zamanin da ba asa fihim rasulan, Allah ya kuma musu da wani irin manzo. Dan a nuna maka manzan da Allah yake magana a kansa shi kadai ne, kuma a kansa yake so yi maganar. Kuma da Allah ya magana akan wani manzo fitacce irin wannan, to shi kadai ne, baya nufin kowanne manzo a cikin manzanni, shi kadai din da shi din da yake nufi. Sai ya ci izba asafihim rasulan, a lokacin da ya aiko musu da manzo, fihim a cikinsu, min anfusihim daga karan kansu, balarabe ne, sun san shi, sun san asalin shi, sun san tsatsan shi, sun san shi ɗan wane gida ne, sun san ɗan wace ƙabila ce. Min anfusihim, sai Allah ya ce yatlu alaihim, Da ya zo sai manzon yake karanta musu ayati, yake karanta musu ayoyin shi Allah da ya aiko shi. Da Allah ya aiko shi, bai aiko shi haka ba, sai ya haɗo shi da wani irin littafi mai girman gaske. In muka duba duk wani abu da ya raɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ka ga abin Allah na girmama abin, Allah yana kambama abin, Allah yana nuna darajar abin, saboda me? Ya raɓi wani mai daraja ta ƙarshe. Shi yasa da ya ce izba asabihim rasulan min anfusihim, a cikin su daga karan kansu. Shi yasa a wata ayar ya ce laqad ja'akum rasulun, sai ce min anfusikum, a wata kira ma min anfasikum. Abin da ke nuna girman shi ya saka yanzu duk a ƙabilu, duk halitta kaf da Allah ya yi, Allah bai taɓa yin halitta irin ta ɗan adam ba. Bani adam a halittu kaf ba irinsu. Da ya daga darajar ɗan adam a ‘yan adam kuma sai Allah ya tankaɗe, sai fita ya ce babu kamar ƙabilar Larabawa. Kaga in ka ɗauko wannan magana ta annabi, magana akan ƙabilar, sai ya ce to izba asafihim, wannan ƙabilar mai girman daraja sai na aiko a cikinsu, min anfusihim, kuma daga karan kansu. Shi yasa sai manzo Allah ya ce a ƙabilu kan ba kamar Larabawa. Shi ya saka ma manzon Allah a ƙarshen hadisin ya ce man ahabbahu fa bi hubbi ahabbahu, duk wanda ya so Balarabe to dan so na ya so shi. Wa man abgadahum fa bi bughdi abgadahum, haka wanda yaki Balarabe ba shi yaki ba, ni yaki, yaji manzon Allah. Kenan san Balarabe yana daga san manzon Allah, Allah ya kara mana son su. Kin Balarabe yana daga kin manzon Allah, Allah ya kiyaye. To shi yasa kaga a ayar sai Allah ya fi da girman kabilar, da girman inda annabin ya fito, da girman waɗanda aka aiko da annabin a cikinsu. Sai Allah ya ce iz ba'asa fihim rasulan, lokacin da Allah ya kuma musu manzo a cikinsu, sai ya ce min anfusihim, daga karan kansu, daga jinsinsu. Ban aiko musu wani Balarabe daban, wata kabila daban ba, a'a, ba daga wata ƙasa yake ba, ba daga wani gari yake ba, a'a, haifaffen garin Makka ne, a Makkan aka haife shi, iyayensa ma a Makkan aka haife su, suka haife shi, ya tashi a cikin wannan kabilar, ya zame musu manzo. Izba asafihim rasulan min anfusihim, sai ya ce tulo alaihim ayatihi, kuma sai ya aiko shi tare da wani irin littafi mai girman gaske, shine littafin Alqur'ani, wanda duk annabin da aka aiko yana tare da littafi, amma ba littafin da ya samu gata, ya samu girmamawa, ya samu bambanta shi da kowane littafin da Allah ya saukar kamar shi wannan littafin da aka haɗo shi da annabin da kuma babu irin shi. Sai Allah ya ba annabin Alƙur'ani. Wannan littafi na Alƙur'ani girmansa ya sa Allah ya ce wa annabin, wannan littafin naka, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da shi kuma mu ne za mu tsare shi. Kuma dan girmama littafin, kun san wani abu, sai Allah ya saukar da Alƙur'ani kuma da harshen shi annabi. Ga annabin Balarabe, kabila da aka fito da annabi a cikinta Balarabiya, wanda aka aiko musu da annabin Larabawa. Sai Allah ya ce to girma harshen naka zai sa kuma da shi zan saukar maka da Alƙur'ani da littafin. Sai Allah ta'ala ya aiko da Alƙur'ani da harshen Larabci. Alif lam re tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Allah ya ce mu muka saukar da wannan Alƙur'ani da harshen Larabci. To kaga wanda yana nuna me? Har yanzu yana ƙara nuna girman littafin da aka haɗo da annabi da ba mai girma irinsa. To da aka haɗo da littafin shine sai Allah ta'ala ya ce tulu alaihi ayatihi, shi annabin shi ya zama wakilin Allah, shi ne yake karantawa al'umma da aka aiko musu da annabin. Shi annabin shi ya san maganar Allah, sai zama da shi ne yake karantawa waɗanda aka aiko da shi annabin.
Aka aiko musu shi, aka haɗo da littafin, to ba wanda ya san kuma ya karanta wa al'ummar wannan littafin in ba shi annabin da aka aiko shi da littafin ba. Shi yasa kai da sai ce ya tulu alaihim ayatihi, sai zamana annabin shine yake karanta musu ayoyin alqur'ani. Sannan sai ce wa yuzakkihim, kuma tazkiyar al'ummar tana hannun shi annabi, ma'ana tsaftace su da tsarkake su da gyara su da saita al'ummar ta dawo kan daidai, a tsaida ita ala siratin mustaqim. Sai Allah ya danka aikin wannan, to yana hannun shi annabi. Sai Allah ya ce wai zakiyim, yanzu tazkiyar tana hannunka, kai ne zaka tsarkake mun bayin nawa. Ka dubi irin wannan girma, aka ba mu annabi a matsayin manzo, aka ba littafi yana karanta mana, sannan kuma Allah shi sai ya ba wa annabin dama ya ce kai ne zaka tsarkake wannan bayin, kai zaka tsaftace musu duk wani dattin da ke jikinsu, karkaɗe musu shi. Babban datti a wancan lokacin wanda ba irinsa, babban najasa, babban datti shine bautar gumaka. Annabi da ya zo sai raba Laraba da bautar gumaka 360 a cikin garin Makka kawai. A Ka'aba akwai gunki 360, banda wanda suke da shi a gidajensu. Amma duk annabin sai da ya karkaɗe kaf, ya zama na ba sauran gunki ko ɗaya a cikin garin Makka, ba sauran gunki ko ɗaya a Ka'aba. Ba wai maganar gunki ba, a'a, sai da annabi ya kai fagen da ba ana maganar gunki ba ne yanzu a garin Makka, ba ma maganar kafiri ko ɗaya. Yanzu ya tsaftace Makka tas, ya saita Makka, ya saita mutanen Makka. Wa yuzakkihim, tazkiyar tana hannun shi, ya tsarkake, ya gyara kowa. Garin Makka ta saitu, haram ya dawo daidai, Ka'aba ta samu yadda take so, ta tsarkaka, ta girmama, alfarmarta wadda aka zama mata yanzu ya dawo. Ga Makka, ga Ka'aba, ga annabi a garin, ga wanda suka yi imani da shi a garin. Yanzu ba maganar wani kafiri ko Abu Jahal da yake daga karan hanci yana cewa su suke da Makka, yanzu babu shi, babu shi. Da ta ƙure sai da ta kai hatta ɗan da Abu Jahal ya haifa, shi da yake musulunta Allah bai bashi bai yadda ba, ɗan da Abu Jahal ya haifa, annabi yana zaune cikin sahabbai sai ya ce musu to ku sani Abu Jahali kun san bai yadda da mu ba, to amma akwai ɗansa yanzu nan zai zo ya imani, zai yadda da mu, zai shigo musulunci. Alfarmar da nake nema idan ya zo ya musulunta, ku yi haƙuri kar kowa ya zagi baban shi, kar a zagamar baba. Kaga kenan hatta jinin Abu Jahal wanda a tsatsa Abu Jahal ya mutu, amma da ya zo ƙarshe manzo Allah sai ne musulunta da shi. Kaga wai zakihim, annabi Allah ya ce shine ke tsarkake mun bayin. Ana shan giya annabi ya hana a sha, ana caca annabi ya hana, ana zina duk annabi ya hana, ana sata annabi ya hana, ana zalunci annabi ya hana. Ya tsarkake Makka, ya tsarkake Madina, ya tsarkake dukkan nahiya ta Laraba gaba ɗaya. Wannan wai zakiyin ɗin bai gushe bi ila yawmil qiyamati yana tafiya. Duk inda ka fuskanci musulmai a yau, in dai an fa sunan musulunci, to duk wanda kaga yana wani abu mara kyau zai ne a karan kanshi, wai ba dan kiran annabi bai zo ba. Kaga wai zakiyin duka. Sannan sai Allah ta'ala ya ce wa yu'allimuhumul kitaba, kuma sanar da littafin, hukuncin littafin yana hannun annabi. Wal hikma, hukunce hukuncen da ke cikin alkur'ani duk annabi shi ke sanar da mutane. Sai Allah ya kawo ta babbar magana, sai ya ce kun ga wa in kanu min qablu, wallahi ba dan annabi ya zo ba, kafin zuwan manzon Allah, wannan Allah yake magana nan ba. Wa in kanu, in ɗin nan malamai suka ce tana nuna ƙarfin magana ne, ba shar'iyya ba ce, a'a, ma'ana yadda al'amarin yake, yadda sha'anin yake, in kanu min qablu, kafin manzon Allah ya zo, Lafi dalalin mubin. Wallahi mutane duka suna cikin bata mabayyaniya. Ba wani wanda yake kan shirya kafin zuwa annabi. Duk mutane a cikin bata su, duk mutane a cikin duhu ake, duk mutane a cikin rudani ake. Amma da zuwan manzo Allah kawai komai sai to sai ci. Mutane suka zama mutane, suka san haƙƙin kansu, suka san haƙƙin iyayensu, suka maza suka san haƙƙin matansu, mata suka san haƙƙin mazansu. Maƙoci ya san waye maƙocinsa, yana da haƙƙi a kai shi. Aka koyi mu'amala ta yi kyau, duniya ta zauna lafiya. Har lokacin da manzo Allah ya bar mutane alal mahajjatil bayda lailuha kana hariha la yazigu anha illa hali. Duk wanda kaga ya karkace to dama halakake ne, amma annabi ya bar kowa akan daidai. Wa in kana min kullu lafi dalalin mubin. To yan uwa, idan muka dubi wannan abin da ke nuna mana shine ashe babu annabin wata kyauta ce wanda Allah bai taɓa yin irin ta ba, kuma ba zai yi ba. Shi kadai ya zaba, shi kadai ya bayar. To shi ya saka duk wanda ka gani a wannan gurin, da mazanmu da matanmu da manyanmu da ƙanananmu, inda ka ga mutum a wannan wuri to soyayya ce, ƙauna ce kawai ta annabi ta kawo shi. Ba wai gayyatar shi malam mala ba ne, a'a, mu ba dai shi ba ne, a'a, shi sila ya zama. Amma duk wanda ka gani a nan, domin ta yadda za a gane hakan, yanzu haka akwai wanda ma ba a gayyace shi ba kuma ya zo. Da za ka tambaye shi waye gayyace ka, zai ce ni na zo ne kawai ba da an gayyace ni ba. Inda za ka ce me ya kawo ka, zai ce san annabi, kuma hakan ne. To shi ya saka shi ita soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya sa ma tana cikin ma'auni na imani, yadda za a gane ya imanin ka yake. Idan muka duba ita soyayya mahabba da tamu da muke ta ɗabi'a da ta wadda za a baka zaɓi daban. Yanzu tamu ta ɗabi'a aka ce magana ta soyayya a ɗabi'ance, zan je ina son ka, to ta yi kila an jima in ji kuma ba na son ka. Za ka iya so na da safe da yamma ka ƙi ni, kuma baka da laifi, baka saba kowace aya ba, baka saba kowane hadisi ba, ɗabi'ar ka ce. To amma idan aka zo fage janabin manzon Allah, shi ba haka abin yake ba. A'a, shi an zo gurin manzon Allah sai shi ba wai ana baka zaɓi ba ne, a'a, ba ana neman ya ɗabi'ar ka take ba ne, a'a, yanzu imanin ka ake so a ɗaura a sikeli, yaya san ka da manzon Allah. Shi san annabin ibada ce mai zaman kanta, in baka da ita baka da imani, baka da imani kawai baka da san annabi. To shi saka ita soyayya ƙauna da muke gani so sai zamana maratib ne, ma'ana matsayi matsayi ne, kowa da yanayi yadda yake son annabi. Ko a sahabbai sai zamana ba iri da ba ne. Mu dubi sai na Abubakar, yanzu kana neman hadisan sai na Abubakar, hadisi nawa zaka samu? Ba su da yawa. Amma kuma in an zo magana a hadara ta manzon Allah, in aka na maganar soyayya ƙauna, ga ya mu waye irin Abubakar? Babu shi. Da kansa manzon Allah ya ce ku yi haƙuri ku bar min abokina, ku bar min shi, ba da komai ya fi ku ba sai da abu ɗaya, san shi da manzon Allah. A soyayya ya ɗara kowa, a imani da tasdiki da manzon Allah ya ɗara kowa. Wanda inda za ka ɗauko imanin sai dai Abubakar da ƙaunar da yake wa manzon Allah da san da yake wa annabi ka ɗaura a sikeli, to nashi imanin da ƙaunar da yake wa manzon Allah za ta rinjayi imani da ƙaunar mutanen duniya gaba ɗaya. Ba abin za ka kira shi a Siddiq ba. Sai dai Abubakar gaskatawan shi da annabi. Wata rana sai na Jibril alaihi salam da ya kawo manzon Allah hira, suna hira da annabi, sai manzon Allah ya ce ya Jibril, gaya min irin darajojin da Allah ya ɗura wa Umar, sai na Umar. Sai mala'ika Jibrilu sai ringa gaya wa annabi irin darajoji da makamai Da irin matsayi da Allah ya sai na Umar, ya ringa gaya wa manzon Allah, Umar yana da kaza, Umar yana da matsayi kaza, Umar yana da abu kaza, Allah ya Umar kaza, Allah yana son Umar kamar kaza, Allah ya Umaru kaza. Ƙarshe sai ya ce wa Annabi, ya Rasulullah, da zan zauna shekara 50,000 ina gaya maka falala da Allah ya Umar, ma na fidar fada'ilu Umar, falalar Umar ba za ta kare ba. In ji mala'ika Jibrilu yana gaya wa Annabi. To ƙarshe sai aka ce wannan nan sai na Umar kenan, sai aka ce kuma in ka haɗa falalar da Allah ya Umaru gaba ɗaya da in darajojin da Allah ya sai na Umar gaba ɗaya haɗe su da makaman da Allah ya kimsa sai na Umar duka, sai ce hasanatun min hasanati Abi Bakr, aikin lada ne ƙwaya ɗaya tak daga cikin irin ayyukan lada na sai na Abubakar, ɗaya tak. To kai ya tunaninka da Abubakar? To shi saka in aka zo fagen soyayya, wannan irin su sai na Abubakar, su sahabbai kenan. Akwai sahabin da da an ambaci sunan Annabi, da an kama sunan Annabi, inda safe ne, billahi lazi in ya zauna a gurin yini zai yana kuka. Inda magariba ya ji an kama sunan Annabi, kawai ambaton sunan, in ya zauna gurin ya fara kuka, ba zai bar gurin ba sai gobe, saboda ƙauna da soyayya da yadda yake son Annabi. Shi ya saka aka ce ita soyayya yadda take tana da sunaye da yawa. Shi yasa a wani kuma sai ta zo da sunan dalal. Dalal, yanzu misali aka ce dalal ba bata ba, tana ɗaukar soyayya. Shi ya saka mu duba Annabi Yaƙub, baban Annabi Yusuf, lokacin da ‘ya'yansu za su fita da shi, mai suka ce? Suna so su kwato Annabi Yusuf a gun babansu. Ai sai suka ce la Yusuf wa akuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun. Sai suka ce inna abana lafi dalalin mubin, inna abana lafi dalalin mubin. Babanmu yana cikin wata irin, in a haka kamar kalmar ka ce bata, sai malamai suka ce a'a, dalalu a nan yana nufin babanmu yana cikin ƙaunar Annabi Yusuf na ƙarshe, lafi dalalin, yana cikin matuƙar ƙauna da san Annabi Yusuf mabayyani. Haka can da magana ta nisa, yana tare da jikokinsa, sai yake ce musu inni la ajidu riha Yusufa laula an tufannidun, ina jin ƙanshin Annabi Yusuf ba dan dai kar ku wawutar da ni ba. Sai suka ce innaka lafi dalalikal qadim, kai kana cikin wannan tsohon soyayya taka ta Yusufa, innaka lafi dalalikal qadim. Mulhun sai da Zulaika, lokacin da ta nema Annabi Yusuf, lokacin da ta nema Annabi Yusuf, Allah ya kuɓutar da shi, matan gari suka fara magana a kanta, suke cewa imra'atul azizi turawidu fatiha an nafsi kad shagafa hubba. Sai suka ce inna lanariha fi dalalin mubin, inna lanariha fi dalalin mubin. Mu muna ganin ta a cikin wani irin ɗimaucewa ta soyayya ta ɗebe ta har ta zama kamar ɓatacciya. To kalmar duka so ce, so ƙauna. To shi yasa ƴan uwa, a fagen san Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwada imanin mutum ake, ya kake da san Annabi, wannan kenan. Sannan idan muka tare da maulidin Annabi, yanzu wani in aka ce ana tare maulidi, daɗi ne rasa inda zai sa kai. Ai haka ne, daɗi da murna da wannan wata ya kama na Rabiul Awwal, to wani daɗi da murna da jin daɗi sai rasa ina zai sa kai shi. Shi yasa ma aka ajiye wasu kwanaki ranaku na yawatawa a nuna farin ciki da murnar kamawar watan. Maulanmu Shekul Islam wasu Hadatul Anam radiyallahu anhu, shi yasa Shehu sai ya taru watan, ya kankame watan gaba ɗaya, ya ɗauka ma ba kowa a duniyar, shi kaɗai ne kawai. Sai ce hani alli Ibrahim laha hilalu, hilalun badalin naziri da jamaluhu. Yace hani alli Ibrahima, murna, ku taya Barhama murna.
Ku taya Barhama murnar me? Sai ce laha hilaluhu, watansa shi kadai. Laha hilaluhu, bai ce laha hilaluna ba, bai ce laha hilaluhum ba, bai ce laha hilalun nasi ba, bai ce laha hilalul muslimin ba, bai ce laha hilalul mu'minin ba, sai ce laha hilaluhu, ni Barhama wata na ne ni kadai, watan nawa ya kama, ku taya da murna. Me ya ɗebi shi Ibrahim a nan? Zauki ne, san annabi, zauki ne, ƙauna ce tsantsa ta ɗebe shi, sai mai da watan na shi kaɗai. Watan sai zama na shi kaɗai, la hilalu. To shi yasa yanzu da watan ya kama sai ga mutane murna, farin ciki da jin daɗi. Abin da yake so in nuna mana a nan, wai hatta ka ji kana jin daɗin watan ya kama, ka ji kana murna, zuciyarka na fari, kana jin daɗi, kana ɗinki, kana tattali da abin yanka, da abincin da za a dafa, da abin da za a yi. Yanzu nan ana gaba daga gobe Malam Mala zai fara shirye-shirye na baɗi. Duk mai ƙauna ce soyayya, to wannan ɗin da mu sauran duka gaba ɗaya, duk wanda wannan shauƙin ya kama shi, wallahi ka gode wa Allah, ba zaɓin ka ba ne, Allah ne ya zaɓo ka ya so ka da haka. In bai zaɓe ka ya so ka da haka ba, bayan da za a yi hakan yayi a gurinka. Yanzu a gefe guda wani da an ce wata ya kama kuma ya haɗu da baƙin ciki kenan tatil, ba zai rabu da wannan damuwar ba sai ya ga an daina maulidi. Shi ya saka yanzu misali wanda yake ƙaunar annabi, idan aka ce wata maulidi ya kama, ba buƙatar hujjar shi, wai ina hujjar yin maulidi? A'a, ba ma buƙatar ka ba mu hujja. Mecece hujjar? Ƙauna da soyayya da san annabi, ita ce kaɗai hujjar kawai. Amma yanzu a gefe guda kuma shi wanda Allah bai so shi da hakan ba, shi a gurin shi gani yake katon laifi muke yanzu a nan. Yanzu zaman mu a nan, shi a gurin sa laifi, aikin laifi muke yi. Shi a gurin sa yanzu da abin ya ɗebe shi, har wani daga ciki yake cewa shi da ya zo gurin maulidi gara ya je yi zina, gara ya sha giya, ya yi zina ya sha giya ya fi mar da a ce ya zo gurin maulidi ko an dafa abincin maulidi ya ci. To kaga yan uwa, ashe al'amari na annabi wani abu ne wanda yake hannun Allah, shi ke ɗauka ya ba wanda yake so, in bai ga dama ba kuma sai hana. Kawai sai ka ji kai baka son maulidi, kai kuma da kake so sai ka ji kawai zaɓi ne na Allah, Allah ya zaɓe ka ne sai ya sa kake son maulidi. Wannan kenan. Abu na kusa da ƙarshe, har yanzu mu kula da zuwan da za mu yi, da haɗuwar da za mu yi, da kuɗin da za mu kai shi, da duk wani abu da za mu yi a gurin maulidin. Hidimar ba wai annabi ne ke karuwa da mu ba, a'a, mu ne dai muke karuwa da shi annabi. Dan me yi wa annabi ya cika annabi ba sai mar sai Allah kadai. Allah ne kadai kawai zai, shi ne kadai zai cike wa annabi ba sai mar ya bashi ya isar masa, amma mu ba mu isa ba. Shi annabi ka yi bar ne ka karu, ya yi maka ka karu, ka rabe shi ka yi daraja, ya rabe ka ka yi daraja. Shi haka annabi yake. Shi ya saka ko a wancan lokacin in ka ji an ce, in ka ji Allah ya ce a yi wa annabi kaza, to kar ka ɗauka wai annabin ne zai karu. A'a, a'a, kai din ake so ka zo ka karu da shi din. Ai shi yasa mu dubi girman sahabbai ba, yadda Allah yake ganin girman sahabi, wanda sahaban annabi sai da ya taki martabar da annabi ya ce ba ni ba, ba sahabi na ba, a'a, wanda ya ga sahabi na ma ba zai shiga wuta ba. Mun lura da maganar annabi ya ce ba fa wai ka gan shi ba, a'a, ba kuma shi din ba, ba sahabin ba, a'a, yanzu martabar ta kai ga in ka ga sahabin annabi kawai kai dan aljanna ne. Yanzu da a ce sai na Bilal zai sauka a garin Gaishuwa, ya zo Gaishuwa, a zaɓa mar wani guri a ce to yanzu sai na Bilalu duk wanda yake so ya gan shi To ya je unguwa kaza. Shi kenan sai aka aje Bilalu a wata unguwa, a wani guri mai daraja. Dan Allah, yaya kake ganin darajar garin nan? Ya darajar mutanen garin nan? Ta ina ne ba za a ɗiɗɗigo don a zo gaishuwa a ga Sayyidina Bilalu ba? To yanzu duk wanda ya zo ya ga Sayyidina Bilal, ka samu ka kutsa, ka ɓata lokacinka, har layi ya zo kanka, aka ce ga Sayyidina Bilalu a nan, leƙa a gan shi. Ka samu ka haura, ka ɗaga, ka leƙa ga Sayyidina Bilalu, ko ka ido huɗu da shi. Daga lokacin ka cika fom, an baka boarding pass ɗinka, yanzu kai ɗan aljanna ne kawai. Haka Allah ya yi wa sahabban da suka yi da annabi. To in har zaka ga wanda ya gan shi, ka ga wanda ya gan shi ka zama ɗan aljanna, to ya tunaninka, ƙaunarka da shauƙinka da sanka da shi wannan annabi? To amma duk da wannan daraja ta sahabbai, in aka zo janaba annabi sai ka ji Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu malakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi saqaltum ila al-ardi araditum bil hayati dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Illa tanfiru yu'azzibukum azaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wala thumma la tadurruhu shay'a wallahu ala kulli shay'in qadir. Sai ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idza akhrajahu allazina kafaru saniya sunaini iz huma fil giri iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata allazina kafaru sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Wannan ayoyin guda uku ayoyi ne wanda ya girgiza sahabban annabin kansu. Allah ne ya ce ya ku sahabbai, a yaƙin Tabuka, lokacin rana ana cikin karcin rana mai tsabun gaske, bishiyoyi sun yi 'ya'ya, ana buƙatar inuwa. Allah ya ce annabi fita, annabi ya ɗaga zai fita, sahabbai ku tashi ku ba annabi. Sai lokacin zuciya take tunanin, to yanzu wannan inuwoyin namu haka za mu bar su? Bishiyoyin mu sun yi 'ya'ya, dai haka za a bari a tafi? Wai kawai a ran suka daga ba, sai Allah ya ce malakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi saqatum ila al-ardi. Ya zan ce ku bi annabi na ku rinka dan yin nauyin jiki? Araditu bil hayati dunya min al-akhirah. Yanzu 'ya'yan dabinan nan naku da inuwa kuke tunani, ba kwa tunanin lahira? Fa ma mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Ai in ka hada duniya da lahira, Allah ya ce duniya kankanuwa ce akan lahira. Ku bi shi, illa tanfiru, in ba ku bi annabin nan ba. Ƙarshe sai Allah ya ce wallahi zan canja ku. Ka ji maganar ba. In ba ku bi annabi na kun fita ba, Allah ya ce wallahi zan canja ku, in share ku, in kawo wasu daban na sahabban wanda su za su bi annabin nawa. Ƙarshe ba sai Allah ya ce illa tansuru, to shikenan, ba na ce ku taimaki annabi kuna kasala ba, ku yi dan annabi kuna nauyin jiki, to shikenan kar ku taimake shi. Illa tansuru faqad nasarahu Allah, ni Allah na taimaki kaya na yi. Da wani lokaci sai ya ce zakar da wallazina kafaru, kuna ina lokacin da kafiran Makka suka kore shi, ya je shiga kogon Saur, garu Saur. Kasan garu Hira daban, garu Saur daban. Garu Hira inda aka fara soke Alkur'ani, garu Saur inda annabi ya shiga shi da Sayyidi Abubakar lokacin hijira. Sun zo sai ai Sayyidi Abubakar da annabi suka shiga cikin kogon, shine ya ce saniyar sunaini, suna cikin kogon da shi annabi da shi Abubakar. Izo ma filgeri, lokacin da su biyu suke cikin kogon. Shi ya saka ma Imam Busiri radiyallahu anhu yake cewa ma hawal garu min kairin wa min ƙaramin wa kullu ɗarfin min al-kuffari anhu ami fasidqu fil gari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min arimin zannu hamama wa zannu ankabuta ala kairil bariyati lam tansul wa lam tahumi. Abinda abiyatu suke magana, Allah ya ce da ya ce saniyar sa ne ni izu ma fil geri izu ya qulu li sahibihi Annabi ne yake cewa sai na Abubakar, la tahzan, kar ka razana, kar ka ji tsoro, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Lokacin kafirai sun biyo su, sun shiga cikin kogon, sai ga kafirai an turo wai su zo da sai dai Abubakar da Annabi hayyan aw mayyitan, ko a raye ko da rai ko a mace. An sa musu raƙuma da kayayyaki da dinari akan su ka Annabi a kashe kawai, su kaso Abubakar da Annabi su kawo. Zo na ɗanyen aiki. To da suka zo, shi ko duwatsun guda biyu ne, ɗaya yana daga sama, shi wancan dutsen na sama sai yake cewa Annabi, alayya ya rasula, hawo kaina in ga wanda zai taɓa ka. Shi kuma sauru sai yake cewa ilayya, sauko ka shigo ciki na in ga wanda zai taɓa ka ya Rasulallah. Da sai dai Abubakar da Umar suka shiga cikin kogon, sai da Abubakar ya share kogon ya ce Annabi bismillah, Annabi ya sauko, sai ga kafirai sun zo. Abubakar ya zo bakin kogon ya tsaya, hankalinsa ya tayi, sai yake cewa Annabi, ya Rasulallahi, inda ɗayansu zai kallo ƙasa ƙafarsa zai gan mu ya Rasulallah, ya zami? Hankalin Abubakar ya tashi, sai Annabi ya dafa kafara sai ya ce, ma baluka bi isnaini Allahu salisuhuma. Me damuwa ka ya Abubakar da mutum biyu wanda Allah shine na ukunsu? Karka damu, ba za su gan mu ba. Shi ne Imamul Busiri ne ce ma hawar garu min kairin wa min ƙarami. Kai, kogon nan na sauru ya tattaro wasu manyan alkhairai guda biyu, da kairu ne da karam. Ga kairu ga karam. Malamai suka ce wannan kairun shi ne manzon Allah, ga yamu alherin da bai taso daga gurinsa ba. Karamu sai aka ce shi ne sai yi Abubakar. To sai aka ce wa mahawal garu min kairin, ka tuna irin tattarowar da wannan kogon yayi. Yanzu duk duniya tana cikin kogon ne ba, yanzu duniya tana ka ta kaf a cikin wannan kogon, Annabi na ciki, Abubakar na ciki, ai kowa yana waje. Yanzu nan din shine cikin, sauran duk yanzu ba ciki ba ne, waje ne. To ma hawal garu min kairin wa min ƙarami. Ga kafirin sun zo, sai ya ce ayya, wa kullu tarfin min al-kuffari anhu amin. Duk idanun kafirai kuma game da Annabi an makantar da su, ba sa gani shi. Sai aka samu wata kurciya sai ta zo bakin kogon, yanzu Annabi ya shiga, yanzu Abubakar ya shiga, sai aka samu wata kurciya ta zo sai ta nasa kwai, yanzu nan ta yi kwanci, ta tabara ta nasa kwai ta yi kwanci a bakin kogon. Nan da na wani gizo-gizo ya sauko sar ya zo sai ya sake bakin kogon, ya sake ya gida. Ba yadda za a yi a ce mutum ya shiga kuma gizo-gizo ya sake kuma kurciya ta yi kwai ta yi kwanci, ba zai yiwu ba al'adance. Suna zuwa ya suka ga wurin, suka ce da mutum a ciki ba, suka ce kai babu, ya za a yi ga gizo-gizo ya sake, ga kurciya ta yi kwanci, ta ina haka zai yiwu? Imam al-Busiri ya ce zannul hamama, su a zaton su wannan kurciyar ta tabarar, wa zannul ankabuta, a zaton su wannan gizo-gizon da ya sake bakin kogon, ala khairil bariyati, a bisa manzon Allah da yake ciki, lamtan su tunaninsu wannan gizo-gizon ba zai iya sakar ba, walam tahumi, wannan kurciyar ko ta tabarar ba zai yi ta nasa kwai har ta yi kwanci ta tare manzon Allah ba. Su a tunaninsu kenan, kaga ba zai yiwu ba. Kuma Annabi na ciki, Abubakar na ciki. Ke sa ma wasu malamai suka ce ai da Abubakar ya zo bakin kogon ya tsaya, idanunsa biyu su suka zama kwankurciyar, kasin bansa sai ta zama wannan saƙa ta gizo-gizo. Amma kuma suka kasa gane ya abin yake. Ga yamun wanda zai gane ya abin yake, babu shi. Shi ya sa ma Imamul Busiri sai ce kar ku ɗauka wannan kurciyar da wannan gizo-gizon su suka ba Annabi ina, a'a, wiqayatullahi agadat an mudha'afati min ad-duru'i wa an ali min ad-dudami. Wai kiyayewar Allah da inayar Allah ta fi a lullube ka da silke, ya fi a ce an kewaye ka da tsauni na duwatsu a ce su suka tare ka. Ina Allah ne kadai zai sai ya tsare abin da ke cikin wannan kogon, ba kogon ba, ba kurciyar ba, ba tattabarar ba, ba kuma wannan saƙan gizo-gizon ba. Allah ne kadai. To da Allah ga ya mun irin wannan annabi. Duk.
Babu. To duk haka fa Allah yake annabin, sai ɗauko shi sai ba mu shi, sai ba mu shi, sai muka ɗauko watan da aka ba mu shi, sai muka ce mu taru mana mu nuna wa duniya murnar mu da farin ciki mu a wannan watan. Menene laifin mu a ciki? Me laifin musulmin da ya haka? Ƙauna, soyayya, shauƙi ne, jin daɗi ne yasa in mun taru ko ba kuma yaki ba, ana gaya mana shi annabi ne, muna jin daɗi a ranmu, ana lallashin ranmu, muna jin daɗi. Yanzu inda za mu kwana nan mu yi ni, mu ƙara kwana mu yi ni, mu ƙara kwana mu yi ni, wallahi duk wanda kaga ya tashi in ya je gida dawowa zai ba ƙoshi da shi, ba isa da shi. To shi kenan sai aka ce ta ya za a gane shi? Wanda bai sani ba sai ya ce ma ai annabin nan mutum ne kamar kowa. Ayya, bai sani ba ne, bai san shi ba, bai san shi ba. Ai wai iya tunaninsa da limit ɗin iliminsa kenan. Ai shi kawai tunaninsa da kwakwalwar shi da karatun da aka bashi, annabin nan mutum ne kamar kowa. Sai Shekul Islam ya ce a'a, Muhammadu basharu wa laysa kal bashar, bal huwa kal yaquti bainal hajar. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika sabbihi, fa huwa sifatun shabbahatuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibhil Mustafa gairu aini. Imamu al-Busiri, Imamu Alfazazi mai ishiriniya, shi kuma sai ce a'a, mala'ikatul rahmani qalal bi fadlihi wa hannat kama hannal habibu li waslihi. Sai ce haramun alal ayyami ijadu mislihi, haramun alal ayyami ijadu mislihi, ahinnu ila taqbili mawdi'in na'alihi, la'alli qurwa billazi kuntu azmau. Afir rusuli man bil Hashimi yushabbihu, afir rusuli man bil Hashimi yushabbihu. Nan fa ya da ɓangaren manzanni shi Imamu Alfazazi wai ya ce a manzannin ma wa za a samu ne wanda zai kama da shi? Babu. To wanda manzanni babu a samu irinsa ba. An shelanta a duniya kaf ranaku bakwai, Ladi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, aka ce a nemo wanda zai kama da irin annabin. Sai aka ce ranakun duka sun yi karya, har yanzu ba su kawo ba. Aka zo cikin manzanni aka laluma ba a samu ba. Imamu Busiri sai ce faqan nabiyina fi kalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙaramin, wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙaramin, wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami, wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nuqtatil ilmi aw min shakalatil hikami. Sai ya ce fatamma ma'anahu wa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu summa astafahu habiban bari'un nasami. Idan ka zo a manzannin da aka ce to shikenan yanzu mai tunanin annabi mutum ne kamar kowa, a'a, bar wannan tunanin, ajiye shi, bai san annabi ba, bai balaga wajen sanin annabin ba. Da wanda suka balaga bayan suka ce to kila dan dama dama in kana sha'awar kawo annabi bar sha inda yake, ɗebi manzanni ka kai kusa da shi. Da aka ɗebi manzanni da annaba 124,000 da aka raba wa annabin, sai Imamul Busiri ce za ku ba kanku wahala ba, ai faƙan nabi ne ya wuce annaba ma fi kan halitta a cikin annaba ba mai irin halittarsa, wa fi kulin a ɗabi'a ba mai irin ɗabi'ar annabi Muhammadu. Wala yudanu bi ilmi wala ƙarami. In ka zo ɓangaren ilimi gaba ɗaya kaf da darajarsu da iliminsu, wala yudanu kusa da annabi ma ba su je ba. To wannan manzanni annabawa 124,000 ba a samu wanda ya raɓi annabi kusa da annabi abin da ya shafi ilimi da karanci da matsayi da makami ba. Ta yaya za a kawo cikin ya juju wa ma juju? Ya za a kai cikin mutane ka ce wa mutane annabi mutum ne kamar kowa? Ta yaya hankali zai karɓi wannan? Ba zai karɓa ba. Annabi Yusuf mata ne suka gan shi ba na sakanni kawai suka yanka hannunsu, suka yayyanka hannunsu, Yana jini, amma ba sa jin zafin, ba sa ganin jinin saboda kyan Annabi Yusufa. Wata rana na Aisha ta ce, ya Rasulullahi, ana faɗan Yusufa, Yusufa kyakkyawa ne, kaza kaza, ya Yusufan yake ne? Annabi ya ce, zo ki gan shi. Da ya buɗe tafin hannunsa sai ga hoton fuskar Annabi Yusufa a tafin hannun Annabi. Nana Aisha da ta gan shi sai ta ce, ya Rasulullahi, wannan shine Yusufan da ake faɗa? Ya ce eh. Sai ta ce, ai tafin hannunka ma ya fi fuskarsa kyau. Annabi Yusufa wanda aka bashi rabin kyau, hadisi ce rabin kyau aka bashi, rabin kyau aka bashi. Amma shi manzon Allah ba, a'a, shi ba rabi bane, shi ba gutsura mar aka yi ba, a'a, shi asalul usul ne ai. Duk wani kyan da kyakkyawan da waye din duka, hatta kyan aljanna, matar aljanna da mala'ika ya gani ya mata sujada ya ɗauka Allah ya gani. Ita ma din daga kyan annabi ne aka ɗebo aka dan zuba aljanna, aljanna ta yi kyau. Aka ba wa wasu daga cikin manzanni suka yi kyau, aka ba wasu daga cikin karko aka yi kyau, aka samu kyau. Amma asalin kyan, asalin usulin, sai ka je wajen sayyidul wara, sai ka je gurin shi. To saboda Allah ya uwa, mai irin wannan makamomi daban-daban a halitta ba irin nashi, a sura ba irin nashi, a ɗabi'a ba irin nashi, a gari ba irin nashi, a gida ba irin nashi, a masallaci ba mai irin masallacinsa, a iyaye ba mai irin iyayen shi, a mata ba mai irin matan shi, a 'ya'ya ba mai irin 'ya'yansa har yanzu, a jikoki ba mai irin jikokinsa. Kawo min wanda zai jera da sayyidina Alhassan ko Husaini mutum shi. Babu, babu. Shi yake da Abubakar, shi yake da Sayyidina Umar, yake Sayyidina Usmanu Zunnuraini, shi yake da Sayyidina Aliyu Saifullahi Maslul Sinwal Mubajjali. Ya ware guda 10 ya ce musu duk na baku aljanna. Guda 10 cikin sahabbai ya ce waɗannan tun kafin a tare kiyama dukkan su yan aljanna ne. Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Talhatu fil janna, Sa'd fil janna, Sa'id fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Amir fil janna. Duk ya lissafa guda 10 cif, sai ce dukkan su wannan yan aljanna ne. Abubakar ne alin Imamu wa sayyidi, Abu Hasan al Faruq hibbiya man safa, wa Usman zunnuraini wa sinu qar'ata, Aliyun Abu Siddaini kallaisu mushrifa, wa Dalhatu Sa'adu wa Sa'idu Zubairu wa Najri la'awfi suma Amiru man safa. Guda 10 cif din Shekul Islam ya lissafo su a cikin abiyatun shi. Shi kadai. Kai barin gaya ma ƙarshe, annabi da ya hau ya zauna a kujerar, Allah ya kalle sai ya ce Jibril ka je ka gaya mar yanzu aljannar ma tana hannunsa ya sa wanda yake so. Wallahi sai muka ji annabi ya ce in ku haka ne kullu ummati, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'umma ta sai sun shiga aljanna sai dai mutum baya so. Sahabbai suka ce man ya aba ya Rasulullah, waye zai ki aljanna? Bari ka ji. Sai manzo Allah ya ce man ada'ani takal aljanna, wanda ya mun da'a ya bi ni to ya shiga aljanna. Wa man asani, wanda ya saba min, faqad aba, daidai da ya ce baya son aljanna. Ba fa ta ya ce wanda ya bi Allah ba, ba ta ya ce wanda ya saba Allah ba, a'a, yanzu da san da bin da da'ar da sabawar duk yana janabinsa. Allah sai ya ce to yanzu kawai barin bada a dunkule, man yudi'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya zo ba annabi na to ya bi ni kawai. Ga ya mun da irin wannan makamu. Saboda haka yan uwa, mu gode wa Allah ta'ala, Allah ya gama mana komai. Yanzu maulidi ba wai nan Gashuwa ko Yobe ko Nigeria ba, a'a, hatta Makka da Madina ana maulidi. Dawa ta ana jin yanzu bai wuce yan kwanaki ba. 12 ga Rabiul Awwal muna Makka, muna Madina Makka. 12 Rabiul Awwal muna Makka tai mana, muna Madina tai mana. An yi maulidi Makka, an yi maulidi. To kaga maulidin ya koma Asalin inda ya fito kenan. Duk shekara in ka kula abin sai dai ya ci gaba, ba magana ci baya. Ka taba ji abu na annabi ya ci baya? Abu na manzan Allah ya ci baya ka taba gani? Babu. Duk abin da na manzan Allah ne kawai gaba yake yi, baya ci baya. Saboda haka ya mun gode wa Allah da Allah ya daura mu kan wannan turba kuma ya sa mana san annabin gwargwado. Alhamdulillah, mun gode wa Allah ta'ala. Abin da ya rage mana kawai shine mu yi koyi da shi, duk abin da za mu yi koyi da shi, kuma mu gyara ɗabi'unmu. Duk inda aka ga mutum, ko matashi ne, ko babba ne, ko mace ko namiji, ko mata a cikin gidansu na aure, da Allah da an ganki a san cewa wannan fa masoyar annabi ce. Da an ganka a san cewa wannan matashin masoyin annabi. Da an ganka wannan dattijan masoyin annabi. Da an ganka wannan yaron masoyin manzon Allah ne. In dai da san annabin a jikinka, a jikinki, a jikinku, a jikinmu, matuƙar san na gaskiya ne, to shi zai zame maka inaya. In ya zame maka inaya shikenan sai ga duk abu na asha baka san shi, duk abu na banza sai ka ji kwata-kwata baka san shi. To tunda ka zama masoyin annabi, a yinin kiyama annabi zai ce a kawo min shi. Kowane dai a yanzu ya ringa jin kansa. A kiyama annabi zai sa a kirawo shi, zai ce a kira mun wani. To ka ringa ji a jikinka da zuciyarka, annabi zai ce a kira mun wance, ki ringa ji a jikinki da zuciyarki. In ka tashi tafiya gurin annabi, ka tabbatar fitar tas kake, baka tunanin zaka je gaban annabi ka ji kunya. Ina ba ta an fahimce ni. An fahimce ni? Wai ina so ne mu zama wankakku, yadda da an ce bismillah annabi na kiran ka kawai, to baka tunanin barin tsaya yanzu wace riga zan sa, in na je wace magana annabi zai gaya min, in na je da mai annabi zai tare ni, wace siffa zai gani a tattare da ni, yaya abin yake, zunubai na ya suke, kaza kaza. A'a, kawai kintsa anytime, every day, kulla yau, kowane lokaci kawai ka rinka jin kanka da annabi ya kira ka zaka tafi, zaka tafi kawai, zaki tafi kawai. Nana Khadijatul Kubra ba ganin Allah ya kunci a gaishe ta, ba makamin ba. Nana Khadija Allah ya ce ya turu je gaida mun ita, kuma na gina mata gida aljanna ba irinsa. Duk ba san ba ne da ƙaunar da koyi. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan mu duka, na kuskure ko tuntuɓen harshe gazawar mu ne Allah ka yafe mana. Muna tawassuli da wannan zama, Ubangiji ya biya bukatunmu duniya da lahira. Muna tawassuli da wannan zama, ƙasar mu Nigeria Allah ya saita mana ita. Muna tawassuli da wannan zama, jihar mu ta Yobe Allah ya saita mana ita. Muna tawassuli da wannan zama, karamar hukumar mu ta Bade, garin Gashuwa, Allah ya ƙara wannan gari albarka, ya saita mana wannan gari. Kasuwanninmu da gonakinmu na wannan gari, Ubangiji Allah ya ƙara musu albarka. Allah ya ba mu ruwan saman da amfani a jeji zai kare shi ya kai ya zama abinci ya rabbal alamin. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama, duk wanda ake bi bashi Allah ka biya wa kowa bashinsa. Ya Allah, muna roƙonka mata da maza wanda suke neman aure, Ubangiji ka haɗa kowa da abokin zama nagari ya rabbal alamin. Ya Allah, kai mana arziki mai ɗaurewa, ba arzikin da in ya zo cikin ɗan lokaci zai ƙare ba. Allah ka ba mu kuɗi mai yawan gaske a hannun kowa, kuma Allah ka ba mu kuɗin mai girman gaske ya zo gijib gijib, ba ɗan tsugul tsugul ba, kuɗin ya zo mai yawa, mazanmu da matanmu ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka ya arhamar rahimin, wanda ya shirya wannan zama ya gayyace mu da mu da shi dukka, Ubangiji Allah ka saka wa kowa da gidan aljanna ya rabbal alamin. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama cikin tukuicin da kake wa masu maulidi, masoya manzon Allah. Allah, babban tukuicin da zaka yi mana a cikin bukatunmu, ya Allah kai mana arzikin ganin annabi a cikin barcinmu ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka ya arhamar rahimi, ya rabbal alamin, duk wanda yake wannan guri, mazanmu da matanmu, da wanda yake jiyo sautinmu daga nesa, Da ma wanda suka zo suka tashi suka koma, Allah ka yi mana arzikin zuwa ziyarar kabarin Annabi a Madina. Wanda suka je, Allah ka yi ta maimaita mana. Wanda ba su je ba, Allah ka yi musu dalilin zuwa ya rabbal alamin. Allah ka cire shamakin da ya hana zuwa, ka cire hijabin ya rabbal alamin, ka sa wasu tsakaninmu da ziyartar Madina da haraminka na Makka ya rabbal alamin. Ya Allah, muna tawassuli da wannan wurin da muke da wanda muka taru dan shi, Allah ka yi mana wannan arziki ya rabbal alamin. Wa akiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum.